Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 58. Idanun Mami banda hawaye babu abin da yake kwaranya daga cikinsa. Ridwan, don Allah ka rufa min asiri. Kada ka bari Falmata san da wannan maganar. Ka rufa min asiri, kada duniya ta tsine min. Amma ka sani, ba ni kaɗai na kashe ubanka ba, har da maman Suhailat. Don ita ce ta fara ba shi guban da zai ringa cinsa har zuwa ajalinsa. Kuma Madina ta ba da shawarar in har bai mutu ba, amarya tana shigowa sunana Sori, ta ƙara da faɗin. Ridwan, kar ka damu da halin da nake ciki, don na daɗe a cikinsa. Ni na kashe ‘yar uwata Salma don hana ta auren mahaifinka, ta faɗa tana kuka mai gunji. Zazzare idanu ya yi, kin cuce mu da kika bari muka fito daga tsatsonki. Kin kashe mana wacce ya kamata a ce ita ce mahaifiyarmu. Saratu, ba zan iya yafe miki ba. Ba dan ba dan ba, sai in ce da hannuna zan kashe ki. Ni Ridwan Muhammad Mai Nasara, ya furta cikin kuka mai gunji. Shi kuka, Mami kuka, jin ana knocking ne ya sanya shi tashi da ƙyar cikin kukan da yake, kana ya kalle ta. Fito min daga ɗaki na, Saratu, ya faɗa yana mai fita daga ɗakin. Ita kuwa Mami kuka take rerawa sosai, wata zuciyar na faɗin, Saratu, tunda ɗan cikinki ya san sirrinki, me zai hana ki kashe shi, ki huta, don hakan zai sanya ki samun salama. Kicin ɗin ɗakinsa ta shiga ta samo ƙaramar wuƙa sabuwa fil, cikin kuka ta furta. Ridwan, ya zama dole na kashe ka, don in ban yi hakan ba, tabbas kai ne za ka kashe ni, ta faɗa tana mai fitowa daga ɗakinsa. Zazzare idanu ta yi ganin Balarabe da ƙarfin iko ga Justice Haruna. Su ma ita suke kallo, soma ja da baya da baya ta soma, tsabar rikicewa. Sai da wuƙar da ke hannunta ta faɗi ƙasa wargas. Hakan ya ja hankulansu wajen kallon wuƙar da ke ƙasa. Cikin hanzari Ridwan ya ɗauka yana mai kallon bakin wuƙar, yana murmushi mai kama da ciwo. Ayya, ai kisan da kika yi min ya fi wanda za ki min da wannan wuƙar, ya furta yana mai juya wuƙar. Takawa ya yi har gabanta, amshi wuƙar ki caka min, in har hakan zai hana asirinki ya fita, ya faɗa cikin kukan takaici. Kuka take, kuka mai cike da tsantsar nadama. Hawayen da ke bin kuncinta ta goge, tana kallon Balarabe da ke murmushin gefen baki shi da Haruna Justice. Saratu, ya kika ji da kika gan mu a gabanki kuma muna raye? Cewar Balarabe cikin rawar murya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne kalmar da ke yawo bisa harshenta. Balarabe, daman kana raye baka mutu ba, kai ma Haruna duk kuna raye? Kai Haruna, ka san duniya tana neman ka akan kisan matar Balarabe? Ya za ka yi idan aka ganka? Ta faɗa cikin muryan kuka. Ki je taki matsalar, ni ma in ji da tawa, amma ki sani, muddin aka wanke ni daga zargi, tabbas ba zan ƙyale ku ba, ke da matata, ya furta cikin karyewar murya. Ƙwarai kuwa ban mutu ba, kamar yadda ke ma biki mutu ba. Ina ga tare za a yanke mana hukuncin kisa ta hanyar rataya. Alhamdulillah, ba zan mutu ni kaɗai ba, cewar Balarabe yana mai kallon ƙwayar idanun Mami. Sosai ya ga jikinta ya ɗau rawa kamar mazari. Ni Haruna ƙarfin iko, ni ne wanda na taimaki Justice Haruna da Faridat sakamakon wahalar da Fafi ya yi da Faridat a cikin jeji. Rayuwa ta ƙasƙanci. Na miki alƙawarin nadama mai tarin yawa. Kai kuma Ridwan Mai Nasara, na kawo kaina gare ka.
Ba tare da ka sha wahalar komai ba, ya faɗa yana mai miƙa masa hannayensa alamun ya sanya masa ankwa. Idanun Ridwan sun kaɗa jajir kamar gauta. Kallon ƙarfin iko yake yadda yake ƙara miƙo masa hannu domin ya sanya masa ankwa. Dirshan Ridwan ya zauna saman kujerar falo mai zaman mutum ɗaya. Dafa da kansa yake rera kuka mai gunji mai cin rai. Jin hannun Justice Haruna a kansa ya sanya shi hanzarta ɗago kai. Hannu yake miƙa masa alamun ya zo gare shi. Cikin hanzari ya tashi tare da kai masa wawan runguma. Ƙanƙame juna suka yi dukkansu suna rera kuka mai cike da raɗaɗi da ke cin zuciya. Ridwan, yanzu in kotu ta wanke ni, alƙalin alƙalai, haka zan yi rayuwa babu Muhammad ɗina? Ya ja sunan cikin tsargewar murya. Ƙarar wayar Ridwan ne ya sanya shi sassauta rungumar da suka yi wa juna, don ya san wannan kiran bai wuce Mansur. Cikin shashsheƙa ya ɗaga wayar. Ridwan, mai ka tsaya yi ne? Yarinyar nan ta farka tana ta salati. Kuma bai tsaya jin ragowar kalaman ba ya katse kiran. Muryansa na rawa ya ce, "Ku taimake ni, Faridat kar ta mutu," ya faɗa yana mai barin ɗakin. Ganin sun biyo shi ya sanya shi dakatawa. Komawa ya yi ya je ya rufe ɗakinsa bayan ya san Mami bata fito ba. Dukkansu a tare suka fita daga gidan. Sikuritin 'yan sanda da suka kawo Balarabe su ne suka ɗauke su zuwa asibitin. A kiɗime Ridwan ya shigo ɗakin ya iske wayan ba sa ciki. Kallon su Fafi yake a ruɗe, kana ya furta, "Ba sa nan fa." Bai tsaya wata wata ba ya yi ɗakin emergency, inda a nan suka samu Mansur da Mansura. Fafi tsabar kiɗima bai tsaya sauraron abin da za a faɗa ba ya shige ɗakin. Shigarsa ya yi daidai da buɗe idanun Amatullah.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Tana ganin shi daga kwancen ta furta, "Fafi, kai ne ko idanuna ke min gizo?" Hawaye tam a idanunsa yake kallonta, cike da so da bege da kewa, kana ya magantu. "Amatullah ɗina, ni ne nan Fafinki," ya furta yana mai ƙarasowa gabanta. Cike da so da kulawa ya kama hannayenta yana mai shafa su, kana ya kai bakinsa saitin goshinta tare da manna mata kiss. Hakan ya yi daidai da shigowar Ridwan ɗakin. Kallon kallo suke wa juna, Ridwan da Fafi. Kana ya dawo da kallonsa akan Amatullah da ke zubar da hawayen farin ciki tana mai kallon Fafinta. Limshe idanu ya yi yana mai ƙara buɗe su akan Amatullah. "Ya jikin naki? Da fatan babu inda yake miki ciwo," cewar Ridwan cikin ruɗu. Limshe idanu ta yi tare da buɗe su a hankali, tana mai kallon kyakkyawar fuskarsa. Shi ma ita yake kallo cikin idanu. Fesar da numfashi ya yi, kana ya isa gabanta. Fafi na ganin hakan ɗan baya-baya ya yi domin ba shi hanya, cikin murya da ke rawa ya ce, "My pride, da fatan dai kina ƙalau, ba kya magana ne?" Ya juyo yana kallon su dakto da suka masa ƙuri da idanu har da Fafi. Sosai take juya kalaman "my pride", to me hakan yake nufi? Ganin babu mai bata amsa ne ya sanya ta ƙara ɗago kai suna kallon juna, zuciyoyinsu na bugawa a tare. Gabaki ɗaya sun shagala da kallon juna don har sun manta da mutane a ɗakin. Fafi murmushi ya yi ganin likitoci sun fita domin sun gama aikinsu. Hakanan ya bi sahunsu suka fice. Duk abin da ake sam daga shi har ita babu wanda ya farga. Firgit suka dawo hayyacinsu kusan a tare. "Wayyo, ina Fafi yake?" cewar Amatullah cikin gigita. "Ke zan tambaya," ya furta yana mai kusanto ta. Numfashinsu gaurayewa da juna ya yi, kana ya kai bakinsa saitin kunnenta cikin raɗa ya furta, "Pride, ina son ki." Ya ja kalmar cikin sigar kashe jiki. Ƙif-ƙif da idanu take kallonsa, Wani irin sanyin aminci ne ya ziyarce ta. Pride, ba kya ji na ne? Ko so kike na zauce? Ya yi magana cikin yanayin tausayi. Kallonsa take kamar ma bata san me yake faɗa ba. Lumshe idanunta ta yi kamar wata mai jin bacci. Pride, ba kya son kula ni ko? Please, ki fahimce ni. I love you my timetable. Ya yi furucin cikin narkewar murya. Ganin ba ta da niyyar amsa masa, hakan ya sanya shi shiru yana tunanin hanyar da zai bi ta fahimci yadda yake jin ta a ransa. Ko da likitoci suka dawo, sosai suka ga jikin nata ya yi kyau. Hakan ya sa aka mai da ita ɗakin da aka ba su domin kwana. Duk kowa ya tattaru a ɗakin, Amatullah cikin kuka take faɗin, Fafi, don Allah ka tafi da ni, don Allah kar ka bar ni a nan gidan, za su kashe ni, ta yi furucin cikin rawar murya. Mansura kam ji take ta ya aka yi suka yi nasarar ceto ta daga mutuwa, don ji take kamar ta caka mata wuƙa kowa ya huta. Fafi cikin muryar kuka ya ce, Amatullah na, kin san wannan ko? Ya furta yana mai nuna Balarabe. Sai a sannan hankalinta ya kawo kansa don kwata-kwata ba ta kalli fuskokinsu ba, banda na Fafi da Ridwan. Zazzare idanu ta soma, wannan ai malam ne na gidan ƙarfin iko. Malam dai ba kowa ba ne, face shi ne mahaifinki, kuma ɗa ne ga Alhaji Isa Sharifai ɗan Kwatano, wanda dai ya zo har kuka saba, to su ne mahaifansa, ya furta cikin rauninsa. Fafi, kar ka ce min ba kai ne ka haife ni ba. Fafi, kunnuwana sun fiye min daɗin jin in na kira ka da mahaifina. Fafi, kar ka manta da alƙawarin da ka min. Duk rintsi ban da uban da ya fi ka. Fafi, kar ka yi hakan, don kana son rabuwa da ni. Wallahi Fafi ban da kamar ka. Don Allah kar ka ce ni ba ‘yarka ba ce. Zuciyata za ta tsinke. Ta ja numfashi mai ƙarfi haɗe da kukan da ya fito fili. Daga Ridwan har Mansur, kowannensu idanunsu ya cika tam da hawaye. Shi kansa Balarabe da Fafi ƙiris ya rage ba su fashe da kuka mai cin rai ba. Ta ƙara da faɗin, Fafi kar ka min haka, ina ƙaunar ka mahaifina. Ta furta tana mai sakin kuka mai gunji. Cikin shashshekar kuka Fafi ya furta, Amatullah, da gaske nake ba ni ne na haife ki ba. Kin ga Balarabe shi ne mahaifinki. Ba ki ga kuna kama ba? To wallahi ba ni na haife ki ba. Amanar ki na ɗauko domin inganta rayuwarki. Nan ya shiga bata labarin Maimunat da yadda aka kashe ta da kuma yadda riƙonta ya dawo hannunsa. Wani irin azababben kuka ta ƙara fashewa da shi, wanda tun tasowarta ba ta taɓa yin irinsa ba. Fafi, dama ka ce min mahaifiyata ba ta raye. Na daɗe da sanin hakan. Daman dalilin wannan abin ya sanya sai dai na ganka wasu lokutan kana kuka, baka fiye fita ba sai cikin dare. Yin shiru ta yi sakamakon ganin Balarabe ya ƙaraso har gabanta tare da riƙe mata hannu. Hakan ya sanya idanunsu tsargewa cikin na juna. Faridat, duk abin da kike so a duniyan nan zan mallaka miki. In har za ki yarda ni Usman Isa Sharifai ni ne mahaifinki. Ke kaɗai ce tsatsona, ya yi furucin yana mai jan kuka. Faridat, duk abin da kike so zan miki. In har za ki kwatanta son da kike min da na fafinki. A yanzu na fi buƙatar kulawarki fiye da komai kafin a kashe ni ta hanyar rataya, ya yi furucin cikin kuka mai gunji. Zazzare idanu Amatullah ta yi jin kalamansa masu tsauri da ke fita daga bakinsa. Malam, na yarda kai ne mahaifina, ina son ka, amma ka sani ba zan iya daidaita soyayyar da nake maka da wanda nake wa Fafi ba. Haihuwa ta kai, amma kuma shaƙuwa mai tsanani tsakanina da Fafina. Ta yi shiru tana mai jin yadda Balarabe yake kukan farin ciki.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Don ko ba komai ta yarda shi ne ya haife ta. Ƙarfin iko kuwa har gaban Amatullah ya ƙarasa yana mai furta, Faridat, tunda muka rabu, a kullum nakan ji ina son ganinki.
Domin in sanar da ke Balarabe mahaifinki ne, don Allah ki ƙaunace shi. Papi kuma shi ne ya bani amanarki, kana ya tafi, don haka ki sani ba sato ki na yi ba, ya yi furucin cikin raunin murya. Idanunta cike da hawaye take bin Ƙarfin Iko da kallo, tana yi tana shashshekar kuka. Ƙarfin Iko, kai ba azzalumi ba ne, domin antina ta gidanka ta faɗa min komai. Ina ƙaunar ka, Ƙarfin Iko, ta yi furucin murya na rawa. Lumshe idanu suka yi kusan a tare, nan ɗakin ya yi shiru kamar an yi walƙiya an ɗauke. Ganin dare ya ratsa ya sanya Ridwan kiran security domin tafiya da Balarabe da Ƙarfin Iko. Kana ya ba da umarni a kai Justice Haruna babban hotel wanda ya amsa sunansa, domin a nan zai zauna har fara zaman kotu. Cike da biyayya 'yan sanda suka aiwatar da abin da ya faɗa. Amatullah na ganin fitar Papi kuka ta sanya akan za ta bi shi. Da ƙyar Mansur ya rarrashe ta har ta yi shiru. Ita kuwa Mansura mai shirin kwana. Ridwan kallonta yake irin kallon da yake wasu Anisa, kana ya furta, "Mansura, dare ya yi, na kira direba ya mai da ke gida. Mama ta ce a nan zan kwana, shi ya sa na zo da zanin gado," ta yi magana cikin tsoro. "A ba za ki kwana a nan ba, akwai sauro. Ita kanta my pride gidan sauro zan sanya mata. Mansur da ni za mu iya kwana, duk abin da mata suke yi duk mun iya. Please, ki je ki huta, kin ji my sister?" Ya faɗa cike da kulawa. Kamar za ta yi kuka hakan ta gyaɗa masa kai, har ta kai bakin ƙofa ta ji sautin muryarsa yana faɗin, "Don Allah tafi da basket ɗin abincin nan. Daga ni har Mansur babu wanda zai ci abinci. My friend kuma ba ta iya cin komai sai lemu," ya furta iya gaskiyarsa. Cikin baƙin ciki da takaici ta ɗauki basket ɗin ta tafi. Washe gari kusan ƙarfe 10 Ridwan ya yi wanka tare da mai da kayan jikinsa. Hakan shi ma Mansur ɗin ya yi. Karɓo sallama suka yi domin tafiya gida. Kafin su ƙarasa gida sai da ya kai su supermarket ya kwaso kayan juice da chocolate da sauransu, kana suka nufi gida. Ta gefen idanu yake kallonta, ganin yadda ta kwanta kan kujera tana mai lumshe idanunta. Motar Mansur na biye da su a baya har suka isa gida. Daman duk abin da yake faruwa Ridwan ya sanarwa Mansur, kana ya kira 'yan sandan da za su tafi da Mami. Sun kai kusan mota ɗaya suna farfajiyar gidan suna jiran isowarsa. Cikin hanzari ya fito tare da kama Amatullah bayan isarsu. A hankali yake bi da ita har suka ƙarasa falon. Bai zarce da ita ko ina ba sai ɗakinta ya kwantar da ita. Kana ya fito yana mai neman su Anisa da Amina. Ganin su yayi a ɗakinsu suna kwance suna chat, hakan ya sanya shi faɗin, "Ku je ɗakin Faridat, duk abin da take buƙata ku mata." Da to suka bi shi suna mai tashi domin cika umarninsa. Yana fitowa falon ya iske yaransa 'yan sanda su uku a tsaye bakin ƙofarsa. Key ya baiwa yaronsa domin buɗe ɗakin. Yana buɗewa ya doka sallama. Hakan ya sanya shi shiga daga ciki. Yana neman inda Mami take. Ankwa yana hannunsa. Kamar daga sama ya ga Mami hannunta riƙe da bindiga. Zuciyarta na tafasa kamar garwashin wuta. "Wallahi in ka matso da ankon nan zan harbe ka," ta faɗa cikin tsawa. Ɗan sanda zabura ya yi yana mai ja da baya da baya. Hakan ya yi daidai da shigowar Ridwan cikin ɗakin. Tana ganin Ridwan ta dawo da saitin bindigar a kansa. Cikin hanzari ta fara danna madannin bindigar domin harbawa Ridwan. Amma ga mamakinta tana yi ta ga kamar babu alburushi a ciki. Ridwan kam kallonta yake yana mai kallon yadda ta saki bindigar a ƙasa. Kana ya ba da umarnin yaransa su fita su ba shi wuri. Cike da girmama zancensa suka fita, ya rage daga shi sai ita cikin ɗakin. Soma ja da baya da baya ta soma ganin yana kusanto inda take. Cikin razana da fitar hayyaci ta ce, "A'a, kar ka matso kusa da ni, wallahi zan tsine maka. Ka san ko babu komai na sha wahala wajen haihuwarka.
Na ɗauki cikinka tsawon wata 9, na shayar da kai, na baka kulawa, na ci fitsarinka, na ci kashinka. Fesar da numfashi ta yi tana ci gaba da faɗin, Ridwan, ni ce na koya maka zama da rarrafe, na koya maka iya tafiya, na kula da lafiyarka da rashinta. Jin shiru ta yi jin amsar da ya bata cikin gaggawa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.